Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Mata auren ce ni ina son ta haka.
Duk faɗin duniyan nan ka rasa wacce za ta ɗauki hankalinka sai mata aure.
Yo ko a barikin sojoji yake, ke dai kawai ki kwatanta min gidan ko ki bani lambar ta. Salamu alaikum.
Lafiya waye?
Alhaji Sammani ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu akbar. Abin bai kai ga na tashin hankali haka ba, ki kwantar da hankali.
Dan Allah kai wani irin fajirin mutum ne.
Wallahi bai wa Allah ni ma din ba fajiri ba ne.
Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba?
Ƙaunar ki ta ɗibe ni shi isan ya na ji ni dai ba zan iya haƙuri ba. Ai tsayawa za ki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda.
Tunda yanzu an zo gabar da mahaifinki ba zai iya samun miki abin da ke so ba.
Da ni da ƴata duk abin da muke nema a doron duniyar nan sai mun sani.
Dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne?
Ba zan saki matata ba.
Wallahi in ba haka ba zan shiga bokaye sai na haukata ka.
Ki haukata ni umma.
In ba haukata ka ba ai ni za ka haukata.
Ki ji tsoron Allah mana.
Ashe mahaukaciya na haifa ban sani ba.
Uzu billahi minash shaitanir rajim.
Kike ce ma uzu billahi ni ce shaitaniyar?
Billahi allazi la ilaha illa huwa ɗaukar ki zan yi in kai ki wajen hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummunar ta'adar da kike aiki.
Wannan mutum.
Maɗaukin fansa, maɗaukin fansa.
Bismillah.
To, gyaɗa.
Alhaji gashi a ɗan taɓa. Waye nake gani kamar Isa? Kabiru! An gamu! Isa!
Me kake a nan, Kabiru?
A ni kullum ga sana'ata kuma nakan zo jefi jefi, nakan biyo dan kewayo da gyaɗa ta nan haka.
Alhaji, ka san shi ne, kawaye shi ne?
A yaro, karkai wannan zance.
Wannan da kake gani, tsohon abokina tun muna ƙauye, tun muna yara muke tare da shi.
Eh, abin ba na abin nan ba ne.
To kai yanzu, to kai me kake a nan kai?
Nan gurin ai dan nashi ne.
Ye?
Dukkan nashi ne. Har can baya ma an kalle ka nan duk kamfanin sa ne duk.
To ya kai ba mu taɓa haɗuwa ba, ni kuma gashi ko don lokaci ina biyo nan. A'a.
Ya fi zama ai shi Alhaji ƙasar waje yake tafiya ai. Ko da wani lokaci za ka gan shi ya tafi ƙasar waje. Yanzu hakan nan ma ya dan zo ne, shine muka dan zagayo da shi, ƙarfe 5 zai tashi.
Yawa, sai dai ƙasashen wajen.
Kuma yana wucewa na.
Kaga ba taɓa haɗuwa da shi ba.
Allah sarki. Ni ina yawan ganin shi amma kawai ka san
Saboda ni dai ina gani ai abu da a trailer ina gani nan gurin ana yin fakin, ana sauke kaya. Kai.
Kuma kana sana'a a garin nan, amma Allah bai taɓa haɗa mu da kai ba.
Kwarai. Da. A ni nan nake zuwa ai shi yayi baka shi ya faɗa ba Alhaji. Nan akwai wani tsoho can inda ka san kurege kullum in dai na zo ya saya.
wannan gyaɗa ta wuce a danko sai dai kwano.
Gaskiya na ji daɗin haɗuwa da kai.
Allah mai iko.
Allah mai iko. Ya? Taɓi. Dankali. Wai Alhaji kana nufin wannan gini da muka shigo, ginin ka ne wannan ginin? Naka na kanka?
Kabiru ke. Ai wannan ɗaya daga cikin kamfanukan da yake ginawa kenan.
Yanzu akwai wani bayan wannan?
Idan ƙwarai kuwa, idan aka gama shirye-shiryen da ake, zan ɗora ka sai ka ci gaba da jagorantar kamfanin.
Allah na tuba, Allah na tuba. To ni da me zan jagoranci kamfani? A dai san dai abin da za a yi min a tura ni inda zan amfana in amfanar. Amma ni ka san karatun nan na zamani bayan sa ne ba. Da ya za a yi in jagori waɗannan mutane, ina ta shigowa na ga mutane har da wa'anda ba sa jin Hausa suna tsugunawa an ganka, to ni za a ɗora ni a wannan mataki ai ba zai yiwu ba.
Tunda ka ce haka, wani matsayi kake gani ya kamata in ɗora ka?
Ni a yi min abin da zan amfana in amfanar.
Kar ka samu damuwa, za a duba a ga me ya kamata a maka.
Ka taɓa ganin wai tebur har da kyauri a jikinsa? Kyam kyam kyam.
Ban ma tambaye ka ya labarin iyali.
Wannan Musa a bar wannan magana dai kawai dai a ci gaba dai da abin nan. Ma maganar iyali ka bar su. Ana ta kai wa ke ta kaya. Ana ta kai ba a ta kaya.
Yanzu so nake ka kwantar da hankalinka. Da muka tashi za mu je gida, ka samu ka yi wanka, ka ci abinci.
Ye?
Alabashi gobe sai mu je ka taho da iyalanka.
Eh. Allahu akbar. Yau Allah na. Gaskiya to nagode, nagode. Ka jama'a. Wata adaka na gani nace wannan dai ba za ta ci kaya da yawa ba.
A wannan ai na'ura ne na zuba ruwan sanyi da kuma ruwan zafi, duk yana sarrafa su.
Ruwa? Ranka dai sai dai ku da ike Allah na tuba a birnin nan muka same ku. In kuka faɗi sai mu ce to, amma dai Allah na tuba a zuba ruwa cikin adaka. Ka ganta ba.
Na'uran bature ne.
Wannan adaka nake nufi ta ruwa a ce cikin wannan adaka. Wannan akwatin na menene? Kai! Allah na gode ma. Alhaji. Na gode, an kai ni gurare, an zaga da ni, na ga kamfanoni, na ga masana'antu, Alhaji, Allah ya hore maka arziki.
Alhamdulillah.
Ka ƙara gode wa Allah.
Gaskiya ne.
Wai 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 wai. Allah ya maka arziki Alhaji. Allah ya kare maka dukiyar nan.
Amin amin.
Wallahi na ji daɗi. Na yi murna, na yi farin ciki. Na ce to me ya fi haka daɗi? Sai dai kuma na ce abu ɗaya ne ne guri da zagaya da ni ko ina na gani, sai dai abu ɗaya ne. Guri ɗaya ne ba a kai ni ba.
Mene ne wannan, Kabiru?
Baka kai ni gida na je mun gaisa da iyalinka na gaishe su ba. Ya haƙuri ba idan na ɓata maka. Ni ko da ba a je ma gurin iyalin ba ya isa, dama ni nufi na mu je in gaida su, amma ba wani abu ne wallahi. Don Allah, don Allah kai haƙuri na ɓata maka.
Kabiru, ka fara mu wani miki ne.
To ina ba wani abu ba ne, yo me a ciki? Haba, haba. Ni fa yanzu mun zama ɗaya ka ganni nan. Kai Alhaji, ba ma ƴaƴanka da ka haifa a cikin ka ba, jininka. Wallahi idan dukkan kaf mutanen layin ku kace su dawo guri na su zauna, ai runguma su zan yi. Bari kuma ƴaƴan da ka haifa a cikin ka? Ba komai, Allah ya dawo da su.
To alhamdulillah. Kaga tun da Allah ya mata rasuwa, na kasa aure.
Eh.
Saboda ban san wacce mace bace zan aura za ta kula mu da wayannan 'ya'yan nawa.
Kai zaman ka a haka yanzu yadda kake da dukiyar duk wacce zaka aura ba za ta aure ka dan Allah ba, sai dan dai abin da ta gani kake da shi dukiyar ka ita za ta aura.
Ni ma na yi tunanin haka.
Matan yanzu ai ba mutum suke aure ba, wallahi dukiyarsu suke aure. A ka bar su, ni ƴaƴa dai suna nan guri na. Eh, kai ki zaman ka a haka. Matan yanzu ba imani ne ga su, ba su da amana.
To ko wai misali ma mata me za ku ce? To muna magana daidai akan wannan abun. Amma ke misali na ji kina so kamar ki magana, me yake sani?
Ai babu wata kalma.
Gayu, ya aka yi ne?
A mazaje mazaje abuwa ya garin.
Ji daɗinka, sannan ki da huta.
Ku mata ma har akwai abin da za ku Kar ku manta haka ne man a maza ya aka ne.
Kai Romeo, ya aka yi? Wai me yake faruwa ne tun daga bakin gate nake ta jin hayaniya?
Wai magana take akan cewa wai maza yanzu wacce kalma ma za su faɗa akan mata ta game da maganar so nake gaya mata to ai maganar mata sun ma sauka daga kan layin da ake magana. Ba sun ma aje ƙauna a gefe, sun mai da abin ya zama business.
Gaskiya ne.
Wannan haka yake.
Ko ba haka ba ne?
Ba haka ba ne?
Gaskiya.
To kuma
Gaskiya ta yanzu an kaucewa akan maganar abin da ake magana akai. Ana magana ne akan lamarin me soyayya.
A abokina, ai so wani abu ne wanda yake ƙaunar juna, yarda da juna, aminta da juna a kowane lokaci, yin uzuri a lokacin da ya dace. Wannan shine so.
Dakata, wait. Kai kuma waye?
Baƙo ne ni.
Yes. Da dukkan alamu baƙo ne kai. Ka riƙe baƙuntarka.
Maza normal ne kawai, zo ka wuce. Kar ka damu.
Ka ji ko? Ku kwa yi min bayanin waye ni a cikin su.
Abokanai na, abin da na faɗa ba haka ba ne?
A normal ne, kar ka damu, maza kar ka damu, bako ne.
Ya gaya ɗin nan a haka kuma
Kar ka damu, normal ne. In gane abun irin like magana ce ta gaskiya, idan ta zo dole a faɗa. Haka al'amarin yake, ko ba haka ba? Amma su wasu ba sa ganewa kuma, amma duk da haka ba duwa ka tara haka zama.
Ni dai ba zan taɓa karɓa ba.
Idan Allah ya sa na samu dama shashara muku tafi.
Allah ya kama ki.
Me nai kuma?
Ina ta kiranki, ina ta kiranki a waya amma ba kya ɗaga, kuma wasu lokutan ma sai in ji waya a kashe.
To, sha'anin nawa ne sai haƙuri. Na farko dai wayata ta faɗi.
To,
Ban kuma yi sim swap ba. Sannan kuma ka san sha'anin karatu. Dole sai an ɗan saurara wa waya saboda aka matsa wa waya abin zai zama wasa. Ko ba haka ba?
Gaskiya dai uzuri ɗaya zan karɓa.
Kuma gashi kun tafi kun bar mu. Shi yasa ma kuka yi mana wuyar gani.
Uzuri ɗaya dai zan karɓa da kika ce waya ki ta ɓata, amma banda haka wannan uzurin ba zai hana ki ki ɗaga min waya ba ko kuma in kira ki in ki samun ki. Kwana biyu dama a nan layin kike?
Eh, nan ce unguwar. Kai kuma fa, kai a nan kake?
Mm, kawai dai na ɗan zo neman wani ne nan layin. Ai ni ba ɗan nan unguwa ba ne.
Wani nan unguwar kuma tamu?
Kin san ni ɗan Goron Dutse ne.
Goron Dutse. Ni ko ina nake jin Goron Dutse?
Ba ma ki san Goron Dutse.
Na tuna. Ba sani ne ban ba. Yanzu ma kaga abin da yasa ka gani? Na tari mai napep ya kawo ni, sun ce ba za su shigo da ni cikin layin mu ba.
To,
Shi yasa.
ake kamata ya a ce yadda kike yar masu kuɗi a mota ake kai ki har yanzu makaranta, a har yanzu dai kin ƙi ki matsa a ci gaba da kai ki ko?
Tab, ka ji ka. Wallahi kai ma da neman magana kake. A'a wallahi bana so. Ai gwanda yanda ake rayuwa kowa kaman kowa, ko ba haka ba?
Gaskiya ne in kin fita makaranta a je gidan su waccan ƙawa, a je gidan su waccan ƙawan, irin haka kike so har yanzu dai ba za a sauya ba.
Yawwa. A to ya za mu yi ku dai tunda kun riga kun tafi ba shi kenan ba.
Ai kuwa kin ga zan samu damar zuwa har gida in faɗi dalili a dinga kai ki a mota domin a sami ki security a rage wannan yawan.
To ai idan ma ka faɗa bai zama lallai a ɗauka ba tunda tun tale-tale haka aka saba.
Baki san wani abu ba.
Ina jin ka suka.
Dala a nan wajejen layin naku an ce akwai wani gidan Ali Kabir da nake nema.
Alhaji Kabiru.
Yana da wani ɗa fitinanne ɗan shaye-shaye haka.
A bayan gidan mutumin yake, na san gidansa. Ga gidanmu in ka zaga kaɗan ta bayan gidanmu za ka ga gidan shi.
A nan layin kenan ko kuma bayan layin?
Me za ka yi masa?
Sai kin ji abin da zan mar dole, kawai ni dai yanzu abin da na fi so.
Ni dai na san kai ba fitinanne ba ne balle in ce gun ɗan shi ka zo.
A'a, business ne da ni da baban shi. To kin san irin wannan sai da bibiya kana zuwa kana abin nan. Yanzu dai ya za a yi in sami gidan shi ko kuma in samu maganin shi tun da dai na ganki.
Tam, yanzu dai kaga daga makaranta nake. Kuma in na ce zan kai ka gidan kaga dai nan unguwar mu ce. Ko ba haka ba? Amma dai ka bari ka sa rana ka gaya min ran da za ka zo. In ya so ko in nuna maka gidan ko in sa a nuna maka.
Ki da ba a samun ki a waya ki bani date kawai ki ga yan time ɗin. Ya zan zo.
Yanzu idan na ce gobe yayi?
A to tun da ni nake nema ai da gudu ma.
To anjima.
A yanzu ma tun daga mu kawai ai mu ji.
Ta yanzu ka san ba zai yiwu ba.
Zai yiwu mana.
A'a wallahi. Daga makaranta fa nake.
Kawai dai ba kya san raka ni, ni ma na haƙura.
Ba za ka tausaya min ba?
Sarkin gajiya ai rigima ce, dama na ce ki ci gaba a kai ki, kin ce a'a kin fi gane dai ki sauko ki taho aya.
Ni dai yanzu ka ga na yi abu na gaji ban ci abinci ba fa.
Yala gajiya nake. Allah.
Mm. Ya kamata mu je mu wuce gida.
To in taka miki in ga gidanku sakamakon gobe in zan dawo.
Tunda dai ka samu gidan da ka zo nema. To shikenan. To shikenan mu je.
Kina ji ko? Na yi bincike mai yawa akan wannan shi Alhaji, amma abubuwan da gaskiya na rasa samu a tattare da shi, har yanzu ban samu matsayar gidansa ba da kuma inda yake. Amma a irin binciken da na yi mun samu matsaya, na samo inda ɗansa yake. Bayan kuma na sami inda ɗansa yake, still a yanzu haka ma na gano makarantar da yake ciki.
Alhamdulillah.
Na bibiye shi sosai don na shiga makarantar ma a yanzu haka na je a madadin ɗalibi, don har ma mun samu ƴar cacar baki da shi wadda dai ban ja ba. To amma a abokanansa na bibiyi wasu har na shiga jikinsu. Don yanzu maganar da ake yi sun bani kwatancen unguwarsu, amma iya ƙoƙarin da zan yi na rasa inda zan sami gidansu. Ki daure ki bibiye shi duk yacce za a yi, duk da na san cewar kina da ƙoƙari idan kika ce za ki yi.
Ai dole ne. Insha Allah duk inda yake zan bibiye shi. Kai ma da kake namiji ko ina ta kama zaka iya kwanciya?
Alright.
Ni fa mace ce. Ai to na asirin ma duka a kaina yake.
Haka ne. To, shikenan ba matsala, ki kwatanta haka.
To.
Tunda dai na tabbatar da cewar kina da ƙoƙari akan abin da duk kika ce za ki aikata. Ki yi hakan, ki bibiye shi sosai.
Insha Allah.
Kuma insha Allahu za a cimma manufofi da abubuwan da ake so.
Allah dai ba mu sa'a.
Don haka yanzu idan mun shiga gida sai in baki gaba ɗaya kwatancen inda yake zuwa ɗin, inda aka kwatanta mun. Ni kuma zan ci gaba da bibiyarsa a cikin makarantar nan. Insha Allahu za mu cimma manufofi.
Shikenan.
Ba matsala, mu je gida.
Ya ne?
Normal abokina, ya ne?
Normal ne wallahi. Lafiya lau wallahi.
Ya an shigo?
Wallahi dama gurin ka na zo.
To, lafiya dai amma.
Wallahi lafiya kalau, na zo ne akan wani ɗan issue ne kawai mu ɗan tattauna saboda sai a hankali.
To bari in taso.
A'a, kawai kuma ku yi zaman ku, normal ne ai, ba sai ka taso ba. Kai zaman ka kawai. A kuma ku yi zaman ku ai normal ne.
To, ai to shikenan ba damuwa, sai Allah ya kai mu goban.
Eh wallahi. Thank you so much. Oh.
Shikenan, mu tashi lafiya.
Na gode. Wallahi kamar ka san kuwa gurin ka na zo.
Allah?
Wallahi.
To ya aka yi?
Watan ka san wani abu? Ka yi haƙuri da abin da zan gaya ma.
To,
Wani neman taimako na zo tare da rufa juna asiri. Ka san mu samari sai a hankali.
gaskiya ne.
Wata waƙa ka na ji. Kuma newa wata budurwa ta ƙarya na ce kai ni da kai muka yi. To shine za su yi biki, ta ce min me zai hana mu zo mu yi a gurin.
To,
To ni kuma ka san na yi ƙarya nake kai kayan ka kai kaɗai. Shine na ce bari in zo nemi alfarman nan ko za mu je mu yi tare.
gaskiya ka san bana zuwa performance.
To ai haƙuri ake yi tunda ka riga ka san harkar nan ɗaya ne. Kai dama tun riga an riga an san ka a idon duniya. Ni idan na zo kuma a gan mu tare da kai, duk abin da na faɗa za a ɗauka gaske ne.
To dai ba damuwa, ko dai zuwa gurin ne sai mu yi tare, amma ko ban yi performance ba ai ba matsala, kar ka damu.
Shi ma na gode, amma gaskiya abin da nake so mu yi tare, saboda na riga na gaya mata komai da za mu yi tare muke yi da kai. In aka sa mana waƙan nan sele kuma kai ga ma kai sele, ni ma ai shi kenan daga lokacin na koma sele.
Ko?
Wannan haka yake.
Kar ka damu, to bari Allah ya kai mu sai in duba in gani. Kar ka damu, yaushe ne?
Ina ji saura kwana 6 yanzu.
Ok, babu damuwa, sai in duba in gani sai in maintaining time.
To shi kenan babu damuwa. Ka san exam ɗin da nake yi carry over daidai ne, kuma na yi guda uku saura ɗaya, shi yasa ban shigo ta yau ba. Ka san ni sata ansa yake.
Amma carry over uku.
Ah, to ai adan ɗan kwaleji ne wannan, duk wanda yake makaranta bai samu carry over ba to sata ansa yake.
Ko?
Ina mai tabbacin haka.
Har masu ƙoƙarin?
Har masu ƙoƙarin ai duk normal ne. In dai mutum yana makaranta bai samu carry over ba. Wasu ma da spill over suke tafiya, mu kuma ba za mu fita da ko ɗaya ba. Za dai mu yi exam ɗin mu yi ƙoƙari, in ya so in mun faɗi mu zo mu gyara kafin mu fita.
Kai dai ka ci gaba da ƙoƙari. In ba dai a san a same ta.
Ni dai ai mun wannan, a dai yi mun wannan taimakon.
Kar ka damu.
Wani ɓangaren makaranta tun da dai abubuwa suna tafiyan mana daidai shikenan.
Kar ka damu, ai ana tare na gidana.
To godiya nake ai.
Gaskiya ne. Normal ne wallahi.
To shikenan, sai mun yi magana.
Eh, kar ka damu, sai mun yi magana, kar ka damu.
Na gode.
Au, ki dama kina nan tun ɗazu kuma ina ta kiran ki a waya ban same ki ba.
Wallahi ni ma na shiga to ban ganka ba sai na fito na ce ko ka fito.
Na ɗan shiga toilet ne.
Ya aka yi batun binciken nan da na ƙyale ki zaki akan wannan ɗan Alaji?
Ni fa na gano komai, na gano duk inda yake zuwa. Kai hatta abokan da yake mu'amala da su, duk na gano su.
Alhamdulillah. Ko? A irin kuma binciken da na yi na gano tabbas a gidan DPO ce. Ya? Kuma DPO nan aminin babansa ne. Ta kowane hali, ta kowane fuska idan babansa ya shiga wani yanayi DPO nan yake zuwa ya samu. Shine gaba ɗaya abin yake ƙara caza min kai.
To yanzu kai, ta ya kake ganin za a ɓullo wannan al'amari?
Abin da nake gani shine guda ɗaya zan yi dole duk rintsi, duk wahala, duk juyi sai na san yacce ne na shiga jikin 'yar gidan DPO nan domin cimma manufar.
To, amma abin kamar da wuya.
Kar ki damu, ki yi ƙoƙari ke dai ta ɓangaren ki, ki shiga gidansu. In dai har kin je gidansu, ni kuma 'yar DPO nan a binciken da na yi gabaki ɗaya ba ta son sa.
A ni ai baka da matsala.
Ba kawai dai suna soyayya ne, amma saboda halaƙar da take tsakanin babanta da babansa shi yasa take son sa.
Okay.
Don haka duk yacce za a yi zan so ko da ta wasu fuska ce zan banƙara zan shiga jikinta domin gano wasu abubuwa a cikin gidansu, domin idan ban yi hakan ba tabbas akwai matsala.
Babba ma. Wallahi.
Insha Allahu ina ganin cewar hakan zai yi. Ki dai ki ci gaba da yi ta ɓangaren ki. Na san ba za ki gaza ba.
Ni ai na gama. Ai ni na tawa ni na gama.
Kin gama?
A'a. Shiga gidan kawai ya rage mu.
Ke, lafiya na ganki a firgice haka?
Ya tsorata ki wani mutumi shine kika shigo haka a hargitse?
Momo baki gan shi ba wallahi momo, ko ke ce wallahi sai kin tsorata.
Ije. To ni duk ba wannan ba, ina sarƙata? Ni ce ina sarƙata?
Momo na ya.
Kinyar? Sarƙata in siya ta 250,000 ki ce min kinyar?
Wallahi momo na tsorata da yawa. Wallahi momo ban san ma lokacin da na zubar ba, gaba ɗaya littattafan hannuna momo gaba ɗaya ma.
Ijan. Amma lalle yarinyar nan.
Kai, surutun me na ji kuna ne?
Alhaji, wai sarƙata ta 250,000 da na siya. Wai ita ce wai take tayar min da ita.
A gari ya kika ɓatar mata da sarƙar?
Wallahi daɗi wani mutumi ne na gan shi wallahi abun tsoro.
Wannan bayanin da kika yi, inda a kotu ne ɗaure ki za a yi, saboda duk maganganun da kika faɗa ƙarya ne. Tuntunin na can ina nazarin ya za a yi in kama babban criminal, amma ku nan kuna da.
Dadi, wannan shine wallahi daɗi shine.
Wannan ne? A ina kika gan shi?
Wallahi daɗi shine.
Wato abin ya biyo mu har gida kenan?
Ni ga ɓatan sarƙata sannan kuma ga wannan masifa, wannan wace masifa ce haka Alhaji?
Muna ta fafutukar yadda za mu kama ka, abin ya matso kusa da mu kenan? Ni fa na sha alwashi. Duk daren daɗewa sai na kama ka.
Sai na gurfanar da kai a gaban shari'a. Police.
Alhaji, waye wannan ɗin?
Zai ci.
Wai yaushe za mu ƙara zama group discussion ɗin nan ne?
A kowane lokaci kuka sa, ai ni ban da damuwa. Ko?
Ka san fa mu mata muna son zama da namijin da ya san me so. Tun da ka zo makarantar nan, ko da yaushe a cikin fara'a nake ganin ka.
Gaskiya ne.
Wai me sirri ne?
Wallahi ni gaskiya ne. A koda yaushe ni idan har aka faɗi so nakan ji farin ciki da nishaɗi a tattare da ni. Sannan kuma a kowane lokaci idan na kalli mata nakan tausaya musu. Duba da kowane lokaci dukan namijin da mace ta kasance a ƙarƙashin shi, nake ganin tausayawa shi ya dace da yi mata.
Ya zo wani tattare
Wancan gayan da kake gani ko sai na taka ma burki. Goron nan saboda ko na ɗaga maka ba. Saboda ni ba na son irin wani harkar ya da ka zuwanka za ka dinga nuna kana zakewa ne.
Ni ban san haka yake ba ai. Na yi tunanin wani irin correct ne.
Amma ai yanzu ka sani.
Na sani. Ku dube shi.
To za mu ɗau hukunci.
Kudalla.
A kowane lokaci idan na ganku kuna farin ciki sai in kasance cikin nishaɗi. Duba da cewar wannan gari na Kano na ga a cike yake da mawaƙa masu tarin yawa, ku kuma mata kuna son nishaɗi. Don haka ko in raira muku waƙa ne? Duba da garin Kano gari ne na cike da mawaƙa.
Kaga, wait, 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 malam. Haba da Allah, ku kuma kamar ba ku da aikin yi, kun zo ya tara ku yana muku maganganu wanda gaba ɗayan ku na san ba ma ji kuke ba. Ya haka kai wai kai komai ka iya, sai ka ce dan Michael ka iya can ka iya nan.
A'a.
Eh, da Allah ka dinga shiga tetayinka, da Allah ku tafi ku rabu da shi. Mu je mu yi abin da yake gaban mu da Allah.
Okay. To kuma je.
Ha.
Kenan.
Komai komai rawa za a gaya mana rawa ne ku.
Wannan gayan ya zo. Wannan gayan ya zo sai wani shishigewa yake.
Alish. Ni zan nuna mai yacce ake rawa saboda ni da kake gani na gaya ma ko Michael ya ne nake gaya ma duk ba wai
Duk ƴan matan nan. Duk ƴan matan nan sun wani tare shi. Allah dai ya ba. Ko Musa ta kawai ka share.
eh mana sai na ja ma kunne wallahi.
Ya zo duk ya wani tattare mata su kuma sun wani biye masa.
Allah.
Ai na ɗauka ba za ka zo.
Me zai hana ni zuwa? Ai dama tun da ne miki alƙawari zan
Saboda ka san kai ɗin ne idan ka ce za ka zo, yau za ka zo, gobe za ka zo, jibi za ka zo, sai an ganka. Yanzu ma fa na yi mamaki don ban yadda kai ne ka zo ba.
Kina. Ok, tsakanin ni da kewa yake disappointing ko a makaranta?
A'a. To ai ka san ko a group discussion in ma ne fashin normal ne tunda muna tare.
Ah, to haka ne, amma dai kin san kin fi ni fashi.
A to ai ba komai tunda harkar makaranta ce, ai ka san dai dole in ma ban zo ba za a yi mu.
Da an yi magana ki ce ana maja. Kina ganin kuwa Ale Kabir ɗin nan kuwa har yanzu
Alhaji Kabir.
ban Musaddiq man wanda kika ce kin san shi na nan bayan layin ku? Kika ce kin san shi na nan bayan layin ku?
Oh! Ɗazun nan ma sai da na gan shi.
Allah.
Ya zo dai ya wuce ta ƙofar gidanmu, to ka san ba shiga saboda nake ba.
Ai na sha yi miki waya wani lokacin in gaban ki baki fikin kwalba. Me dalilin haka?
To ai ka san wani lokacin kicin ayyuka da 'yan al'abubuwa kaga ba ko da yaushe.
Sarki.
Na ce ni ko me dalilin da yasa kake tambayan sa?
Muna so za mu ƙulla wani business ne tun kwanaki ba na fara gaya miki a waya ba. Ne kawai dalilin da
Business. To wannan wani irin business ne? Ka dai gaya min gaskiya.
kin dai.
Ko dai ɗan shi shine ya yi maka laifi kake so ka ɗauki fansa.
Amma dai kin san ni ko a makaranta an mun laifi ai bana iya ɓoyewa ko?
Na sani. To amma ai zai iya yiwuwa laifin da ya maka sirri ne, fansa kawai kake so ka ɗauka. Kuma ka san idan aka tashi ɗaukar fansa ba a bayyana.
A Ba sirri ba ne ba, gashi ma na buɗe miki a buɗe. Business za mu da shi. Alamun dai journalist kike so ki zama.
Ka san ko da jarida zan yi? Zan tona mutane asiri da dama.
Wai ko yaushe yake dawowa, kamar ƙarfe nawa?
Kai. Wai dan Allah su nawa kake tambaya ta? Ni ban san me kake so ka ji da ga wannan mutumin ba. Yaushe to me naka na tambayan ƙarfe nawa zai dawo?
Na gaya na gaya miki business muke nake so in fara, kuma in ce na fara. Kin san mu ƙananan masu business dole sai muna bin manyan nan muna ladabi da biyayya, sannan za mu dinga samun yadda za a yi muna ɗagawa. Shi isa amma kin fiye tambaya da na motsa sai ki.
To na ji shikenan. Yanzu dai nan da ƙarfe 9 na dare nake tunani zai dawo insha Allah. Dama daidai lokacin yake dawo.
Ƙarfe 9 na dare?
Insha Allah.
Kuwa kin ga gaskiya yanzu lokaci ya ƙure. Ina ganin kawai tafiya zan yi in ya so mu ga jibi haka, kamar jibi na dawo.
Ta, kai din ne zaka da jibi? Sanda zaka zagaya ka je ka gan shi, wa ma ya sani.
Me zai hana? To da da nake zuwa kuma gurin ki kafin in je in gan shi.
A'a, yau ka ce zaka zo, gobe ka ce ba za ka zo ba, sai an ganka.
A tabbas in na zo zan zo in ganki zuwa gani na musamman ma.
Kuma kaga idan ka zo, ina da wata magana mai matuƙar amfani mai muhimmanci wallahi.
Allah, anya da gaske kike?
Allah da gaske. Wallahi da gaske, don mi tana da muhimmanci fiye da tunaninka. Da wasa nake.
Ai kuwa dole ta nan zan fara biyawa in zo in fara ganin ki sannan in je in gan shi.
To Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ka zo kai za ka yi wa kanka.
Ko?
Wallahi da gaske.
Ya mu zan zo ko.
To Allah ya kai mu da rai da lafiya.
Ke kuma me na kake shigo kina ta dariya kina fara?
Ya ce zai kawo min.
Wane ne?
Wanda na yadda kayan nan dalilin shi ya ce yana shigowa wajen nan nan zai fara zuwa.
To ya aka yi sanin gidan?
To mom, ni na kwatanta mishi.
To, Allah ya sa.
Wai tun dawowar yarinyar nan a firgice ba ki ƙara ganin wani sign na wani damuwa ba ko?
Ban ga komai ba. Amma sai dai ta ce min wanda ya tsinci jakar ya ce idan ya dawo daga tafiya zai kawo.
Zai kawo jakar?
Matafiyi ne.
To kin san abin da nake so da ke? Idan ya zo, duk dabarar da za ki yi ki tsayi da shi a gidan nan har sai na zo. Kin ji ko?
Insha Allah.
Kar ki manta, it's very important.
In Allah
Hmm?
Insha Allah zan tsayar maka da shi.
Ni zan tafi meeting ne.
Tun da wuri za ka tafi?
Wani ɗan meeting ne da zan yi. Amma ko bayan fita ta ya zo, ki gaya min na san yadda zan yi.
Ni na ɗauka ba za ka zo ba.
Aha ba. Dama ina ta ƙoƙarin zan zo, na gaya miki da na dawo daga wannan tafiya zan zo. Uzurruka ne da suka yi min yawa, amma ki yi haƙuri.
To mu shiga daga ciki.
A'a, ki yi haƙuri, bayan wannan lokacin ne zan samu lokaci na musamman wanda zan zo.
Yanzu ko shiga ba za ka yi ba mama ta yi ma godiya kan abin alkhairin da kai mata.
Na gaya miki zan samu lokaci na musamman wanda zan zo in yi muku insha Allah. Ki ba mama haƙurin haka. Na gode. Ga saƙonki.
Na gode.
Godiya nake. Ni zan tafi.
Shi kenan, ka gaida mutum.
Za su ji insha Allah.
Alkawari ki ɗau amana.
Farin watakin zamo zara.
Yarda da ni ka sani a daman ka ga rayuwa ba zan babu kai ba. Ina zamo taka ka zamo nawa.
Da sanni sanni so kan yi tasiri har ya mamaye zuciya. Na kame ki babu zato, so ya zama min tsumagiya. Ki hanzari ki tallafe ni, kar ki bar ni na sha wuya. Daure ki ban so, ƙauna na kwaso, da ki san ba za
Me kenan?
Ka tara an tara ma. Wahala ba.
Shi yasa kai kutun kutun ka kashe wa 'yan aure.
To ke ma ya kamata ku haɗa ka da aboki.
Tafiya cikin nisa bisa cikin duhu, hankoro da zallamin burin abin da zai zama a yau shine ya dabaibaye shi.
Malamin makaho kuma bature.
Sama ya kaɗa ba ku da amfani.
Yawwa shi ke na rijiya. A yawwa teku, teku, teku.
Mutumin kamfani cikin jerin ayyukan fina-finai Hausa, AUK Entertainment su suka yi muku zaɓen Direba Makaho, muje zuwa.
Ɗauka ma za ka ci ko za ka buɗe min barandami ko kwakwara.
To wallahi tallahi ba na son kamala.
In an yi nan shari'a nan to Abuja zan je.
Kina gama inda ki sai na aure.
A garin sauri na je na ɗauko mai ruwan zafi ban sani ba na bashi.
Wayo Allah, wannan riya ba ya zigi ba ce ba ya zigi ba ce ba ya zigi ba ce.
To ba za ka tsira da gida ba.
Kake tsaye ka kewaya.
Labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsaftace shirin Ahmad Ɗorayi. Direba mai nisan tafiya ga azababban take tutur, ba shi kuma da sanin inda birki yake.
Bayanin naira yanzu shi nake san baku. Naira Zainab abu mai maganin sirkan zamani. Naira Zainab abu mai maganin matan zamani. Yanzu zamanin nan namu mai kuɗi shi ke da mutunci. In kana da naira ko ƙarya ka faɗa ta zauna. Amma in baka da naira mahaukacin kare ya fi ka. Yanzu zamanin nan namu kun ga ɗan azumi baba. Dan ba shi da naira in yayi magana a mutane sai a ce da shi yayi ƙarya ko ku a ce masa ɗan maulana ko a ce masa ya sha daga.
Direba Makaho, muje zuwa.
Waye zai sauka, mutum ɗaya ko dukan ku?
A mutum ɗaya ne.
Ai ka ga yadda wuri saboda ka san shi makaho ba gani yake.
Eh? To kwandakta, ko da ɗaya da shi.
Ni ma yadda haka suke yi.
Ya yi masa wanka da kashin shanu ganin tarin hadarin da ke sararin samaniya ya sa gatari ya datse masa. Shiryawa shirin Awwal Uba Kwakwatawa.
Abinda za ka yi yanzu, ita wacce ta dame ka sakata. Yalla wala ka sake ta.
Wallahi da garin nan akwai filin jirgi, na rantse da Allah can zan kai ka.
Wani filin jirgin?
Jirgin ƙasa.
Sai akan diga zai kai ni.
Wannan gashin baki naka ai ga ma ka haske dan ba da ma'ana.
Irin ne lamaru ne.
Direba Makaho, mu je zuwa.
Da Allah mota 'yan sanda nake so guda biyu. Yanzu yanzu.
Makaho mai kalacen nasara sai dai rashin ta aure shi. Ya fita can sun ya mutsa shi, ya shiga can sun doke shi. Ba ta umarnin shirin Nura shirin.
Yawwa oga, lalle oga na yadda ko jirgin sama za ka iya tuka.
Kai na fa a barikin soja ma ba kowa yake da irin kaina ba. Karanto mini burki.
A oga, burki ai yana littafi na biyu.
Me yasa baka ɗauko ba?
Ai kai kace ɗauko na ɗaya, littafi na ɗaya gaba.
Direba Makaho, mu je zuwa.